Jama'a, barkanmu da dawowa zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Ni ne naku ɗan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Yau za mu yi magana ne akan alphabet, kuma za mu ɗauki alphabet guda ɗaya ne mu yi magana akan shi. Sai mu kalli allo mu ga wani alphabet ne za mu yi magana akan shi. Wannan alphabet ɗin, wannan wani alphabet ne? Wannan shine letter Q. Wannan shine letter Q. Capital letter kenan, kuma haka ake rubuta shi a small letter. Mun fahimta? Amma pronunciation na wannan alphabet ɗin yana zuwa kwa, kwa. Ma'ana, idan har zai zo akwai U yana biye da shi. Duk lokacin da za ka ga letter Q, za ka ga letter U yana biye da shi. Misali, Q da U. Idan za ka rubuta queen, Q U E E N, queen. Wani misalin, quick, sauri. Wani misalin, quiet, shuru, tsit. Wani misalin, har yau dai Q da U, question. Wani misalin, QU, quality. Idan muka lura, kowane lokaci kaga Q, za ka ga U yana biye da shi. Kwa, kwa, queen, queen, quick, quick, quiet, quiet, question, question, quality, quality. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin kalmomin da ya fara da letter Q. Akwai kalmomi da dama wanda suka fara da letter Q. Shin ka iya tuna guda ɗaya? Banda na kan allon nan, ka iya tunawa? Idan ka iya tunawa, sai ka rubuta mana a comment section. Idan baka iya tunawa ba, sai ka rubuta mana OK. Ma'ana, wanda ka sani su ne kawai wanda suke jikin allon nan. Kar ku manta, ku like mana wannan bidiyo idan har ka samu wannan bidiyon abin ilmantarwa. Ku taimake mu, ku yi sharing mana wannan bidiyo. Idan kai sabo ne kuma a cikin wannan page ɗin, ka following ko kuma ka subscribing sabida ka dinga samun content ire-iren wannan. Ga masu sha'awan komawa makaranta, wannan a sama shine WhatsApp number mu, za ka iya ɗaukawa ka mana WhatsApp kawai, za mu saurare ka, mu ɗauke ka a matsayin ɗalibi don ka ci gaba da karatu a kan harshen koyon Turanci. Ni ne ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Ina ce muku barka da wannan lokaci.